Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 53. Nan Sara ta ci gaba da ihun nan tana birgima a ƙasa tare da yin wani irin kuka. Can kuma ta canza murya, "Za ka rantse da Allah ƙato ne ke magana." Ta soma faɗin Hajiya. Idan ta faɗi hakan sai ta yi kamar za ta yi kan Hajiya. Hajiya gaba ɗaya ta ruɗe, dama kuma ga ta sarkin tsoro da tashin hankali, dan har guntun fitsari ya soma zubowa mata. Sara kuwa ganin yadda da gaske Hajiyan ta ruɗe, sai ta ƙara juyo idanunta ta soma tafiya da baya da baya. A kwancen da take tana wani irin abu kamar mai farfaɗiya, kuma wajen Hajiyan ta nufo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu'azzam, ka taimaka min. Laure, maza kunna mana rediyo ki saka karatun Alƙur'ani. Yau mun shiga uku. Faɗin Hajiya tare da fashewa da kuka. Habboba kuwa can tsakanin kujera ta raɓe, jikinta na rawa dan ba ƙaramin tsoron aljanu take ba. Laure na kunna karatun Alƙur'ani sai Sara ta fara yi kamar abun na sallafawa. Can kuma sai ta yi tsit, amma cikin zuciyarta dariya kawai take yi. Alhamdulillah, ke Habboba taho ɗakina mu kwana. Kai kuma Ibrahim ɗauki matarka ku wuce, kuma ka tabbatar kun kwana da kira'a. Yau mun shiga uku, faɗin Hajiya tare da fashewa da kuka. Habboba kuwa can tsakanin kujera ta raɓe, jikinta na rawa don ba ƙaramin tsoron aljanu take ba. Laure na kunna karatun Alƙur'ani sai Sara ta fara yi kamar abin sun soma lafawa. Can kuma sai ta yi tsit, amma cikin zuciyarta dariya kawai take. Alhamdulillah, ke Habboba taho ɗakina mu kwana. Kai kuma Ibrahim ɗauki matarka ku wuce, kuma ka tabbatar kun kwana da kira'a. Jinjina kai ya tare da faɗin to Hajiya, sai ya cicciɓi Sara ya nufi ɗaki da ita. Sai da ya shimfiɗar da ita akan gado sannan ya zauna a bakin gadon yana kallon ta. Can kuma ya fashe da wani irin dariya tare da ɗaka mata duka a cinya ya ce, Allah ya shirya min ke mine. Na ga wannan scene ɗin, wato ke ma kin iya drama ko? Sara bata so Khalil ya fahimci ƙarya take ba, amma kuma yanda ya mata farin sani dole ya gane. Dariya ta tare da faɗin, ka yafe min don girman Allah. Bai kamata in tsorata mahaifiyarka haka ba. Wallahi na yi haka ne don na gaji da abin da Habboba ke min a cikin gidan nan. Janyo ta ya tare da faɗin, come on, na fahimce ki ai. Ni kaina kin taimaka min. Dariya suka kwashe da shi dukansu tuno yadda Habboba ta shige tsakanin kujera, kuma tuni ciwon mara ya yi fatali. Washe gari ya Abdullah ya dira a gidan shi da Aisha. Ya barista suna isowa ba jimawa shi ma ya iso, kasancewar ya kira su duka akan za a yi meeting. Hajiya baki sake take kallon su duka 'ya'yan nata. Ya Abdallah, ya Abdulhakim, ya barista, Khalil da kuma Aisha. Babu sanarwa haka sai kawai in gan ku kwatsam, to ina fata dai lafiya, don yadda na gan ku tsuru-tsuru haka na san da wata a ƙasa. Ya Abdallah ne ya fara magana. Tabbas da wata a ƙasa Hajiya, amma mun zo dukkanmu nan 'ya'yanki domin mu tattauna da ke. Kuma kamun nan Hajiya ina son tunatar da mu wani abu. Babu hutu da kwanciyar hankali ga bawa a wannan rayuwa ta duniya sai ya yi imani da ƙaddarar Allah. Wato ya sakankance cewa duk abin da Allah ya ƙaddara mai aukuwa ne, kuma abin da bai so faruwarsa ba to haƙiƙa ba zai faru ba. Haka kuma lallai al'umma da za ta taru gaba ɗaya domin ta cutar da bawa da wani abu, to ba za su iya ba sai dai da abin da Allah ya rubuta zai same shi. Hakanan za su haɗu domin su amfanar da shi, ba za su iya ba face da abin da Allah ya rubuta. Maganar a yau ta shafi ɗaya daga cikin rukunan imani guda shida, wanda duk wanda bai yi imani da shi ba ko kuma ya yi musu a kansa, to Allah ba zai karɓi ayyukansa ko ƙanana ko manya ba. Shi ne bayar da gaskiya da ƙaddara. Rukuni mai girma wanda ta hanyarsa mutum yake samun natsuwa a rayuwarsa ya kuma samu amsoshi game da abubuwa da yawa da suka shige masa duhu. Allah yana cewa mun halicci komai da ƙaddara, kuma Allah yana cewa shi ne wanda ya yi halitta kuma ya daidaita ta, kuma shi ne wanda ya ƙaddara abubuwa kuma ya shiryar da su. Kuma yana cewa wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, kuma ya halicci kowane abu kuma ya ƙaddara shi ƙaddarawa. Ayoyi da suke tabbatar da wannan rukuni sun fi a ƙirga, kuma a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma wuri daban-daban ya tabbatar da wannan rukuni mai girma.
Misali, a cikin hadisin da Mala'ika Jibril ya zo wajen Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yana tambayansa, da ya tambaye shi kan imani, sai ya ce imani shine ka bayar da gaskiya da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar ƙarshe da yadda da ƙaddara mai ɗaci da marar ɗaci. Sai Jibril ya ce ka yi gaskiya. Muslim ne ya rawaito. Ya ku ƴan uwa, abin da ake nufi da ƙaddara shine ilimin Allah Ta'ala wanda ya riga tun fil azal da abubuwa kamun su auku, kuma ya rubuta su daki-daki kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000, kuma babu abin da zai auku face da ganin damarsa, kuma shi ya halicce shi. Wannan shine bayar da gaskiya da ƙaddara wajen sahabbai, kuma shine ya bayar da gaskiya a wajen Ahlus Sunnah. Don haka tilas ne ga duk wani musulmi ya yarda cewa babu wani abu da zai faru cikin mulkin Allah wanda sai daga baya Allah zai san shi. A'a, Allah ya riga ya san komai tun fil azal, kuma ya rubuta shi a allon ƙaddara kamar yadda ya zo a hadisi, kuma kamar yadda Allah yake cewa: Lallai hakan yana cikin littafi, lallai hakan mai sauƙi ne a wurin Allah. Don haka babu wani abu da zai auku face sai Allah ya ga dama, kuma idan zai auku, zai auku ne kamar yadda Allah ya zartar. Allah yana cewa: Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allaha kana aliman hakima. Yudkhilu man yasha'u fi rahmati wazzalimina a'adda lahum azaban alima. Ba kwa nufin aikata wani abu sai Allah ya yi nufi. Lallai Allah masani ne mai azanci, yana shigar da wanda ya nufi cikin rahamarsa. Ya ɗan uwa, ka sani babu tilas ga ɗan adam kan ayyukansa. A aƙida ta Musulunci, mutum yana da dama da kuma zaɓi na aikata abin da ya ga dama, kamar yadda yake cewa: Kuma mun shiryar da shi hanyoyi biyu, wato na alkhairi da na sharri. Don haka shi ɗan adam shi ne yake zaɓar abin da ya ga dama, kuma sanin Allah baya nufin Allah ya masa tilas ba. Don ba daidai ba ne mutum ya kafa hujja da ƙaddara wajen saɓon Allah, kamar yadda wasu mutane suke yi. Ibn Taymiyya ya ce wannan maganar banza ce, wato mutum ya kafa hujja da ƙaddara akan saɓawa Allah, sabida imma dai ƙaddara ta zama hujja ga kowa da kowa, ko kuma ba hujja bace ga kowa da kowa. To idan ƙaddara hujja ce ga kowa da kowa, to babu wanda yake da dama ya yi musu ko inkari ga wanda ya cuce shi, ya zage shi ko kuma ya ƙwace masa dukiyarsa, ya ɓata masa matarsa, ya sare sa da takobi a wuya, kuma ya lalata masa gonarsa da 'ya'yansa, domin ba zai cuce shi ba sai dai ƙaddara. Babu wanda zai yarda a cuce shi a kafa masa hujja da ƙaddara. Abu na biyu, idan ƙaddara hujja ce, to da Iblis da Fir'auna da mutanen Annabi Nuhu da Adawa da sauran masu saɓon Allah waɗanda Allah ya halakar da su da sun samu hujja. Haka kuwa abu ne da babu wani mai bin wani addini da zai yarda da shi. Abu na uku, da ƙaddara hujja ce, to da babu bambanci tsakanin bayin Allah da na ƙwarai da fajirai, wanda ya saɓa ga tunani na ƙwarai, ya kuma saɓa da faɗin Allah cewa: Wa ma yastawil a'ma wal basir wala zulumati wala nur wala zillu wala harur wa ma yastawil ahya wala amwat. Suratul Fatir. Makaho ba zai daidaitu da mai gani ba, haka duhu ba zai yi daidai da haske ba, haka inuwa ba za ta yi daidai da zafi ba, haka matattu ba za su yi daidai da masu rai ba. Kuma yana cewa: Am naj'alul ladzina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kal fujjar. Ko za mu sanya waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai kamar masu ɓarna a doron ƙasa, ko kuma za mu sanya masu taƙawa su zama daidai da fajirai. Abu na huɗu, ita ƙaddara imani aka ce mu yi da ita, ba kafa hujja ba. Duk wanda ya kafa hujja da ƙaddara, to hujjarsa ta banza ce. Duk kuma wanda ya ba da hanzari da ƙaddara, to hanzarinsa ba abin karɓa ba ne. Da ana karɓar hujja da ƙaddara, to da an karɓi ta Iblis da sauran masu saɓo. Da ƙaddara hujja ce ga bayi, da babu wani da za a yi masa azaba a nan duniya ko lahira. Da ana hujja da ƙaddara, da ba a yanke hannun ɓarawo ba, ba a kashe wanda ya kisan kai, Da ba a kashe wanda ya yi kisan kai ba. Da ba wanda za a yi wa haddi don ya yi wa wani laifi. Kai da ba wanda za a yaƙa ko a yi umarni da wani abu na shari'a ko hana wani mummunan abu. Abu na biyar, an tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan dai Allah ya rubuta komai to meye amfanin aikin da bayi za su yi? Sai ya ce, a'a, ku yi aiki, kowa abun horewa ne ga abin da aka halicce shi don shi. Abu na shida, idan dai rubutu da Allah ya zai zama hujja ga masu saɓo, to me yasa ba zai zama hujja ba wajen ci da sha ba da makamantan haka? Ai Allah ya ƙaddara masa ci da sha da sauransu, amma ba zai ƙoshi ba ko ya daina ci, sai ya ci ya sha. Me yasa ba zai ce tunda Allah ya rubuta ba sai na ci ko na sha ba, idan na zauna haka ma ƙaddara za ta biya min buƙatata? Ko kuwa haihuwa, ai ita ma ƙaddara ce. Me yasa mutum baya zama ya ƙi yin aure ya ce idan dai Allah ya rubuta mini zan same shi ko ban kusanci mace ba? Babu mai faɗin hakan sai wawa. To haka ma abin da yake wajen bin Allah ko saɓa masa. Ina fatan duk kuna fahimta ta Hajiya. Gyaɗa kai Hajiya ta yi tare da faɗin, na fahimce ka Marmari, amma gaba ɗaya jikina duk ya yi sanyi. Na ƙosa na ji shin wannan karon me ya faru kuma? Da ƙarasa maganar a raunane. Hajiya, akan Khalil ne. Na san gaba ɗayan nan mun san abin da ya faru a baya. Kuma bugu da ƙari yarinya ta yi bayanin da kanta cewar asiri ta yi wa Khalil ya yi ta amfani da ita dama da ma duk wasu abubuwan da ta yi ɗin. To sakamakon wannan kwanciya da ya yi da ita ta samu ciki. Khalil bai amince cikinsa ba ne sai da ya yi DNA test da kansa kuma ya tabbatar shi ne uban cikin da ke jikinta. A razane Hajiya ta hau salati tana kuka sosai tare da faɗin, Allah ya isa tsakanina da ke Aina'u. Ibrahim, Allah ya saka maka abin da yarinyar nan ta yi maka. Ta ɓata maka rekod. Ni kuwa ya zan yi idan ban yarda da wannan ƙaddarar ba? Ai dole na yi haƙuri na rungume sa da hannu bibbiyu. Khalil ɗana ne, ni kuma uwarsa ce. Duk duniya idan ba rufa masa asiri ba, babu wacce za ta rufa masa. Ubangijin Allah ya baka ikon cin jarrabawarka Mu'azzam. Gaba ɗaya suka ɗauka da amin. Gyaran murya ya Abdullahi ya yi tare da gyara zama ya ci gaba. Hajiya, ga mu nan dai mu biyar a gabanki, bayan mu babu wanda ya san da maganar a cikin zuciyarmu. So nake wannan magana a binne ta a nan. Bayan mu kar kowa ya san Khalil ya haihu da ƙanwar matarsa. Saratu na ɗauke da ciki, duk da ita Aina'un za ta riga ta haihuwa da wata 2. So muke a ɓoye abin da Aina'u za ta haifa har sai Allah ya sauƙi Saratu. To a wannan lokacin ne za a bayyanar da abin da Aina'un ta haifa a duniya matsayin 'yan biyu da Sara ta haifa. Ko a cikin gidan nan kada kowa ya san hakan. Habboba da Maryam kada su san wannan batu don girman Allah. Share hawaye Hajiya ta yi tare da faɗin, a matsayina na mahaifiyarku ban yafe wa duk wanda ya fitar da wannan maganar a cikin ku ba. Yanda Abdallah ya ce haka za a yi. Allah ya sauke su lafiya. Wani irin ajiyar zuciya Khalil ya sauke tare da faɗuwa a gaban Hajiya yana kuka yana roƙonta gafara da kuma godiya akan wannan abu da ta yi masa, sannan ya ƙara faɗin, Hajiya, ina roƙonki wannan alfarma. Don darajar Ubangiji ki haƙuri ki yafe wa Sara, ku dawo kamar yadda kuke da. Ɗago shi ta yi tare da faɗin, insha Allah Khalil, daga yau zan canza. Kuma dama can wallahi babu abubuwan da Aina'u ta aikata ne ya bani tsoro har ya saka uwata Saratu ta fita daga raina. Kuma ka san ni ɗin uwa ce. Dole in ji zafin kashe min ƴa da aka yi da kuma kusan raba ni da ƴaƴana. Amma komai ya wuce. Ita kanta Saratu abin a tausaya mata ne. Rungume ta yana faɗin, na gode sosai Hajiya. Tun daga wannan rana Sara ta samu sauƙi sosai a wajen Hajiya, wanda ta yi mamakin hakan sosai. Dan Khalil bai faɗa mata shi ya tausa Hajiyan ba. Gadan-gadan ya hau yin ginin Sara, wanda har ya kai linta. Lokaci guda kuma filinsa da ke Kinkinau ana ta gyare-gyare na gine-ginen wajen ajiye kaji da kuma dabbobi. Ginin da Khalil yake iri ɗaya ne da wanda Habboba take ciki yanzu, sai dai ya fi shi tsaruwa da abubuwan zamani. Nan da nan hankalin Habboba ya mugun tashi, ta nufi Hajiya da zancen ita wannan sabon take so. Hajiya kuma ta nuna mata sam bata isa ba, wannan gini na Sara ne. Tun daga wannan rana ta daina wa Hajiya magana, tsakaninsu sai habaici. Hajiya kuma tana lura da ita amma sai ta yi kamar bata fahimce ta ba. Lokacin da aka kammala gini sai ta yi tsalle ta ce wancan take so. Sosai Khalil ya wanke ta soso da sabulu, ta ce ya ƙara.
Ya ƙara da ajiye mata rafar dubu-dubu guda biyu, ya ce ta yi kuɗin jirgi ta koma gidansu idan ba za ta iya zama a nan ɗin ba. Lafiyayyun furnitures ya tsaya aka zuba mata tare a ɗakinta, lokacin cikin jikinta watanninsa 5 daidai, na Aina'u wata 7, Haboban kuma wata 4. Tuni Baba Nuhu ya saka an dawo da shi gida, wai shi ya gaji da zaman asibiti. Su Nanna ma sun koma, kuma gaba ɗaya suka kwashi su Na'ima suka tafi da su. Lukman ma ya dawo daga rehabilitation center, ya natsu sosai kamar ba shi ba. Dan makaranta Khalil ya nema masa, kasancewar ko a daɗin ya kammala secondary da ƙyar, yanzu haka yana 100 level a university da ke nan Nasarawa. Na'ima kuwa tunda babban ɗan ba Kamal ya ganta ya manne mata. Tun tana sharewa har ta soma kula shi. Yana da mata ɗaya da 'ya'ya uku. Magana har ta yi ƙarfi ta shiga wajen manya. Nanna tsabar daɗi kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Hassana, Nuratu da Marfu'a kuma gaba ɗaya makaranta suka koma. Su ma 100 level ɗin, sai course daban-daban. Wata rana Sara na kicin tana haɗa lunch. Kawai ta ji an yi banging ƙofa da ƙarfi an shigo. A razane ta juyo suka yi idanu huɗu da Habboba, hannunta riƙe da wuƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya Habboba? Sara ta faɗi jikinta na rawa. Kashe ki na zo yi domin in zauna da mijina ni ɗaya. Zaro idanu Sara tana faɗin, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ki haka Habboba, laifi babba zaki aikata. Ta harare ta tana faɗin, idan har zan zauna da mijina ni ɗaya ban damu da in yi kowane irin laifi ba. Tana gama faɗin hakan ta yo kanta da gudu. Da gudu Sara ta kwasa ita ma suka shiga zagaye, tana mai kai mata suka ita kuma tana kaucewa. Har Allah ya bata nasarar angiza Habbaba ta fita da gudu. Ita ma miƙewa tayi da gudu ta bi bayan Sara. Ta window Anty Maryam ta hange su ta fito da gudu tana bi bayan su. Ɗakin Hajiya ta faɗa tare da ɓoyewa a bayan Hajiyan tana faɗin, Hajiya ki taimaka min za ta kashe ni. Waro idanu Hajiyan ta yi ganin Habboba da wuƙa a hannu tana nufo su. Ke baki da hankali ne? Yadda wuƙan nan. Wani irin yanka ta kai wa Hajiya, ai kuwa ta same ta a hannu sai ga jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anty Maryam da Sara suka faɗi da ƙarfi tare da ɗaura hannu a kai daidai shigowar Khalil da ya Abdulhakim. Wani irin wawan mari Khalil ya ɗauke Habboba da shi tare da soma ƙwallo da ita. Ya ma mance da wani cikin da ke jikinta. Shi kuma ya Abdulhakim ya yi kan Hajiya. Ture shi Hajiya ta yi tare da shiga tsakanin Khalil da Habboba tare da faɗin, ka bari na ce Ibrahim, ta ci arzikin cikin da ke jikinta. Ita kuwa Habboba bakinta ya ƙi rufuwa sai cewa take, wallahi sai na ƙone gidan nan, kowa ya mutu har da ni. Kallon Hajiya ya yi tare da faɗin, Hajiya ba zan iya zama da yarinyar nan ba. Ta je na sake ta saki ɗaya.